Guda biyu shamaki ba haɓa alkansila ba mu ya dan tsalle yau kuma kwarin wani makaya.
To masu kallon mu, da fatan an kwana lafiya, an wuni lafiya masu kallon mu, an fara da zafi-zafi wallahi. To, shagon Dogon Gali ne da kuma Dogon Bagaye masu kallon mu. Dogon Bagayen dai shine mai bakin wando daga ɓangaren Jamus, shi kuma mai wandon ruwan ƙasa-ƙasa shine Shagon Gali masu kallon mu. Wato Shagon Dogon Gali. To, wallahi Alhaji Takwa daraktan magina, wannan yaro naka shi ma duka alamu yana da kyau. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan, komai na iya faruwa masu kallon mu. Wallahi tallahi an fara kare jini biri jini tsakanin Dogon Gali na kudu da kuma Dogon Bagaye na arewa masu kallon mu. To ga dai shi nan, wallahi bibi yake yi, wallahi tallahi Dogon Bagaye yau ya gamu da gabansa. Alƙalin wasa ya ce a sha ruwa masu kallon mu. To masu kallon mu, ga wannan wasa nan, alƙalin wasa ya ba da izini a ci gaba da wannan wasa tsakanin Dogon Bagaye ɗin na Jamus da kuma Dogon Galin kudu masu kallon mu. Komai na iya faruwa, wallahi komai na iya faruwa masu kallon mu, tsakanin Dogon Galin da kuma Dogon Bagai masu kallon mu. To masu kallon mu, gashi na ana bakatan 'yan banza, Dogon Galin kudu da kuma Dogon Bagayen na Jamus. Tawagar Alhaji ta daraktan magina ake fafatawa da tawagar Alhaji Gamba Baba na 'yan kuzo, ciyaman na kudu na ƙasar Najeriya gabaki ɗaya, kuma ciyaman na haɗaɗɗiyar ƙungiyar damben ƙasar Najeriya, wato mai girma tafi da dakuwan Santurakin Maso maga yaƙin banzan Zazzau Suleja, da kuma tawagar wato shi ciyaman na ƙasa na Jamawa na ƙasa baki ɗaya, wato arewa, wato bindiga tirakun yaƙi. Alhaji Gamba Baba na 'yan kuzo. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga shi nan ana bakacin 'yan banza. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ayya ya masu kallon mu, Alhaji Inusa mai agogo gare ka, wallahi tallahi gare ka Alhaji Inusa mai agogo. Wannan yaro naka Dogon Bagaye na Jamus da kai da mai girma Yariman Hiliyan duk duniya da Alhaji Ali Kwastan da Alhaji Kan Mafari, wallahi ya hallaka Dogon Galin kuɗin masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama bale, sannu da fama dan abdu, sannu da fama badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takkiya ka koma dama yan maza ku ji kiɗin ku.
Ga kuma wani wasa nan ya ƙara haɗuwa masu kallon mu tsakanin ɗan gudun hijiran Gurmaɗa da kuma Dogon Alasan. Dogon Alasan ɗin shine mai baƙin wando daga ɓangaren Jamus, arewa kenan. Shi kuma mai farin wandon shine ɗan gudun hijira daga ɓangaren Gur. Ayya!
Una masu kallon mu, subhana kalikuna, one shot, one shot, one shot. Masu kallon mu, wallahi one shot ya mai, wallahi ya zama sa a ƙasa, wallahi sai da ya leƙa jim ɗan gudun hijira, wallahi ya hallaka dogon Alasan ɗin Jamus ɗin. Masu kallon mu, Abubakar Kalambaina, Bishir Operation Manager inda kwaba jihar Sokoto kenan da Yusuf Yalo. Eh, wallahi tallahi, Alhaji Bakar baban gidan gurin ma da DPO kan giwa almanaja Baba Abu Sa'ad, wannan yaro naku ya sheƙe dogon Alasan shi ma. Masu kallon mu, Alai Sani mai gora daura gare ka, wannan yaro naka ya halaka yaran sifika na garin Babura. Masu kallon mu, wallahi dogon hijira ya sheƙe shi, ya make shi, ya bige shi, ya zandama mai hannu, sai da ya leƙa lahira ya gano ana ɗan wake. Gashi nan yana jiran a shafa sarkin mawaƙan damben gargajiya, wato na gidan ɗan gulbi, zai kewaya da shi masu
Turu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara dumai ɗime ko ma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama bale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi. Goge mai kashe maulo. In samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa. Yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba. Sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai. Wanda ya yi dama da fama kuma ya
Ko masu kallon mu, Bahagon Biyun Sama'ila kenan ƙarami wanda jiya ya sauka jihar Katsinan. Masu kallon mu, duk da dai dama shi wato gida ne gurin shi. Gashi nan za su fafata wannan wasa da kuma wato za su fafata wannan wasa da shi da wato kamar ɗan zakalkala na ɓangaren Jamawa kenan. Eh, masu kallon mu, duk da dai shi Bahagon Biyu wato mai masaukin baki ne, dama shi ɗan jiha ne. Eh, namu ne na nan. Masu kallon mu, ga dai alramar gare ka.
Bahagon Biyun Sama'ilan kenan ya riga ya naɗa hannu, ya hito inda za su fafata wannan gagarumin dambe ta ₦50,000 a nan gidan damben jihar Kaduna tsakanin shi da dogon Bahagon Musan Kaduna. Ga dai Bahagon Biyun nan ya riga ya fito.
Masu kallon mu, dogon ɗan zakalkala kenan mai dambe shi ma gashi nan dai kun ji abin da Ali Ramos ɗin ya faɗa. Gashi nan za su fafata wannan wasa na zunzurutun kuɗi ₦50,000 tsakaninsa dai da Bahagon Biyun Sama'ilan. Masu kallon mu, don haka ku bi mu gani za ta kasance, masu kallon mu.
Dogon Bahagon Musan Kaduna kenan inda yake zagaye fili, za su fafata wannan dambe.
To masu kallon mu, Sangwam ne dai gashi nan da shi da garkuwan Bahagon Shagon Alaban. Masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan an take shi ma an raba rana tsakanin Sangwam ɗin Gurmaɗa da kuma garkuwan Bahagon Shagon Alabo wanda ake wa laƙabi da gani gani. To wallahi Sangon ne ma yake dafe shi ya zabga mai hannu, sai dai gani ganin ya ƙi yadda. Sangon. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa tsakanin Sangon ɗin Gurmaɗan da kuma gani gani garko. Ayya ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi Sangon ya zandama mai hannu, wallahi gani gani ya yi kwanciyarsa. Masu kallon mu, wallahi shi ma ya sheƙe shi, sai dai garkuwan Bahagon Alabo wallahi ko an karbiri shi ma biri ya barna. Masu kallon mu, ga Sangon ɗin nan yana kai wa abban Bahagon abban na Bacirawa ta yi. Eh, Amma fa gani gani shi ma ya kai jarumi ya yi.
Koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabas da bawan sarki, tare da kuma kiɗa ne na dan ana taɓa wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za su yaƙin dambe ce shagon bakur shagon mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya, ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba. Dan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula mu yi gaba bawan sarki.
Masu kallon mu, sangon ɗin gurmaɗa kenan masu kallon mu, wanda jiya dai kun ga yadda aka yi taɓatacciya, wanda Bahagon Ali Kansila ya hallaka ɗan zakalkala, ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake magariba ba ta yi ba masu kallon mu. Bacin kuma wato shi Bahagon Yahayan Tarasa ya sheƙe Bahagon Abban na Bacirawa, shi ma da ya tafi jum ya je ya dawo. To yau ma ga wato ɗan gudun hijira ɗaya ga cikin waɗannan yara na wannan shugabanni, shi ma ya sheƙe gani gani, ya yi jim ya yi zamansa. Wallahi shi ma yau ya sheƙe Dogon Bagaye. Eh, to masu kallon mu, ku dai mu kalli yadda wannan wasa zai ci gaba da kasancewa a birnin dukkan jihar Katsina. Masu kallon mu, mai girma sarkin yamma ne nan da kuma Dr. Alhaji Babangidan Gurumada, ciyaman da sakatarensa, gefe kuma PRO ne na Jamawa wato ya babban yamu Alhaji Bashir Sikifa. Masu kallon mu, a shafan ɗan gulbin kenan masu kallon mu, shi ma sangon wallahi ya yi lalata, shi ma yanzu ya sheƙe garkuwan Bahagon Shagon Alabo, ya zangon sangon kenan wanda ya zandama mai hannu sai da ya leƙa lahira ya gano ana ɗan wake ɗan nema. Masu kallon mu, ku dai biyo mu. Eh.
Ni har ba bari da na bi da kusa. Ka san duk duniya ka so mai sanka.
A shafan dai ɗan gulbin kenan yake waɗannan baituka. To ga dai gani gani garkuwan Bahagon Shagon Alaban nan, shi ma ya zo gurin iyayen gidansa masu kallon mu. Ba lokaci ba.
Babu an baka shirya, ɗan baban biyu ka shirya. Idan Allah ya kai mu gobe don bana gasa, babu abba wai babu alkan suna shamaki dan mutsalle babu ya tarasa. Ha hura minti 2, hutu minti 1. Ranar Asabar idan Allah ya kai mu za mu fara damben mashin na sadaukin kai ta da amanar.
To masu kallon mu,
Na mai girma gwamnati jihar Kaduna.
Ga wannan wasa na an take, An raba rana tsakanin Dogon ɗan Zakalkala da kuma Bahagon Biyun Sama'ila ƙaramin masu kallon mu.
Za mu yi zaɓe. Akwai Bahago Abba.
Bahagon Biyun Sama'ila dai shi ma a tarihin dambe babu shakka ya kai jarumi masu kallon mu, wato ɗan gajere gajeren kenan. Eh, ya yi ɗan dogon zamani masu kallon. Ayya! Wallahi Bahagon Biyun Sama'ila ya kai duka, sai dai bai jura ba, wallahi ya dafa. To masu kallon mu, an kashe kisa, an kashe kisa masu kallon mu. Eh, an dai yi wani abu gashi nan wanda an ɗauka wato shi ɗan zakalkalan zai iya, sai ya ce to a ci gaba da damban. Eh, gashi nan. To komai na iya faruwa, komai na iya faruwa.
Waye mai da su? Dai la hawla fi sa'atillah. Wani Allah na ya kai ni
To Ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan. Masu kallon mu, ɗan zakalkala shi ya mai da kansa da kansa. Eh, ga dai shi nan ana bakacen 'yan banza. Wannan shi ma damba na gasa ne. To, komai na iya faruwa. Bahagon Biyu Sama'ila, ɗan zakalkala. To masu kallon mu, wallahi dogon ɗan zakalkala yana farmakar Bahagon Biyu Sama'ila. Bahagon Biyu Sama'ila yana cinyewa. Wallahi bai faɗi ba, wallahi ya ƙi faɗuwa. Dogon ɗan zakalkala, dogon ɗan zakalkala yana dambara mai hannu, amma dai ya ƙi faɗuwa masu kallon mu. Wallahi bai faɗi ba, wallahi bai faɗi ba. Dogo ɗan zakalkalan kenan masu kallon mu. Ga kuma mai gidan Biyun Sama'ila can ya zuba mai kuɗi shi ma masu kallon mu. To ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa haɗari na biyu masu kallon mu. Duk da dai magariba ta gabato ana wannan wasa. Ga shi nan tsakanin dogo ɗan zakalkalan da kuma Bahagon Biyun Sama'ilan masu kallon mu. Wallahi turmin farko dai an yi wato kisa, sai dai ɗan tsakalkalan ya ce a ci gaba tun da ba duka ba ne ba. Eh, da za a kewaya aka fasa, gashi nan an ƙara dawowa kuma ana artabu. To, dogo ɗan zakalkala, dogo ɗan zakalkala masu kallon mu. Wallahi ya kai farmaki Bahagon Bin Sama'ilan, Bahagon Bin Sama'ilan ya ce ba yanzu ba. To masu kallon mu, gashi nan ana bakacen 'yan banza. Dogo ɗan zakalkala, Bahagon Bin Sama'ila, dogo ɗan zakalkala, Bahagon Bin Sama'ila, dogo ɗan zakalkala, dogo ɗan zakalkala, Bahagon Bin Sama'ila, dogo ɗan zakalkala, Bahagon Bin Sama'ila. To, gashi nan dai ana dai ci gaba da wannan wasa. To, an dai ci gaba da wannan wasa. To masu kallon mu, ka dinga gyarawa kana kare mana. Ga dai wannan wasa nan, dogo ɗan zakalkala, wallahi da Bahagon Biyun Sama'ila ƙaramin. Dogo ɗan zakalkala, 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 dogo ɗan zakalkala. To ga dai wannan wasa nan ana bakacen 'yan banza, ana bakacen 'yan banza. Dogo ɗan zakalkala, dogo ɗan zakalkala, dogo ɗan zakalkala, an fita bayan fili, abin yana nema ya koma rigima. To alƙalin wasan ya riƙe su. To gashi nan an ƙara dawowa. To, an dai ce a bar wannan wasa haka sakamakon an jigata, kuma kowa ya yi fushi, kowa ya hau, kowa yana so ya damban, an haƙura kuma sai wato kamar gobe ma nake gani idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu masu kallon mu. Bahagon Biyu dai babu shakka shi ma ya kai jarumi masu kallon mu. To masu kallon mu, An dai yi artabo, an yi kare jini biri jini tsakanin dogon ɗan zakalkalan da kuma Bahagon Biyun Sama'ilan masu kallon mu. Mama Amadu, amma Abdallah ɗan riƙe ta haka. Yawwa Baba Amadu. Ba matsala.
Aliyu ala! Ala!
Yawwa. Ka riƙe? Ka riƙe ta?
Ta ma
Ba ga Baba Amadu na. A'a, farin za a ƙara. Yawwa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan shi ma na gasa ne a gurguje sakamakon dai dare ya yi, amma dai gashi nan ana bakacen 'yan banza tsakanin Bahagon Abban na Bacirawa da kuma Bahagon Biyun Sama'ila babban masu kallon mu. Bahagon Abban na Bacirawan shine mai wando ruwan mai beza ruwan ƙasa-ƙasa daga ɓangaren wato Jamus, shi kuma Bahagon Biyun Sama'ilan shine mai bulin beza daga ɓangaren wato kudu. Eh, ga dai wannan wasa nan, Alhaji Inusa mai agogo ake fafata wannan wasa da wato fiya-fiya na kudawan damba Alhaji Aminu mai unguwa masu kallon mu. Eh, ko kuma wato Alhaji wato Lawai Mamu na garin Jigawa da kuma wato sifika na garin Babura masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Wallahi gashi nan ana bakacen 'yan banza. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Ba abin da yake musu. Ba zai musu komai ba. To masu kallon mu, dare dai yayi amma al'umma sun tsaya su kalli yadda wannan wasa zai kasance tsakanin Bahagon Abban na Bacirawan da kuma Bahagon Biyun Sama'ilan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Dare yayi ma dai ba gani muke yi sosai ba, amma dai to ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, gashi nan ana bakatan 'yan banza, Bahagon Abban na Bacirawan da kuma wato Bahagon Biyun Sama'ilan masu kallon mu. To gashi nan ana haɗewa, ya Rasulullahi, wallahi wagara wagara, mu ma wagara wagara muke gani masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, Bahagon Abban na Bacirawan da Bahagon Biyun Sama'ilan babban masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, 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 ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Kowa yana farmaka ɗan uwansa tsakanin Bahagon Abban na Bacirawan da kuma Bahagon Biyun Sama'ilan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan, dare ya yi amma al'umma ta tsaya ta kalli wannan wasa ne zai kasance sakamakon ba sa gani. To gashi nan dai ana ta korafi, ba mu dai san abin da ake ciki. To dare dai yayi Al'umma su tsaya su kalli ne yadda wannan wasa zai kasance, masu kallon mu. To, ga dai wannan wasa nan, Bahagon Biyun Sama'ilan da kuma dai Bahagon Abban na Bacirawan, masu kallon mu. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu. Komai na iya faruwa. Wallahi dare yayi, masu kallon mu, kuma ba ma gani sosai. To, ka dai ji abin da ciyaman ɗin ya faɗa, wato point 2 akan Bahagon Biyun Sama'ilan, ya to ya fita sau biyu tsakanin damban nasu da shi da Bahagon Abban na Bacirawan, an ɗaga mai hannunsa sakamakon shi nasara a wannan damba na gasa, masu kallon.